One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023 ya yi gargaɗin cewa hakan ko shakka babu zai kawo cikas da rashin zaman lafiya a jihar Kano, haɗi da turjiya a tsakanin mabiya. Ya ce matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na tura sojoji Kano a rikicin tsohon birni wani abu ne da ke shirin kawo cikas ga zaman lafiya da tsaro a jihar, sannan kuma ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Bisa batun dokar da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta zartas da ƙudurin dokar da aka yi wa gyaran fuska ta jihar Kano ta shekara ta 2024, bisa tanadin shashi na 4 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 da aka yi, gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano daga bisani ya sanya wa hannu kan ƙudurin dokar. Don haka dokar ta soke dokar shekara ta 2019 wadda ta mayar da tsohuwar masarautar Kano zuwa biyar. Atiku ya ci gaba da cewar ci gaban da aka samu a Kano ya faru ne a cikin tsarin doka da kuma bin iko da aka baiwa gwamna, kamar yadda shashi na 5 cikin baka na 2 na kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 ya tanada, kamar yadda aka yi. Sannan kuma aka sake nada Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. A bisa haka gwamnan kuma ya miƙa masa takardar naɗi. Ya kuma yi batun tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da gwamnatin tarayya ta mara masa baya wajen shigarsa fadar Nasarawa ta masarautar Kano, yayin da sarkin da aka sake naɗawa Muhammadu Sanusi na biyu yake a gidan Dabo, wadda shine babban gidan sarauta a birnin Kano. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya ce kamata ya yi a shaidawa shugaba Bola Tinubu cewar jihar Kano ta yi fice wajen zaman lafiya da tsare-tsare na shekaru dubbai, kuma a wani canji na kawo cikas ya kamata a mai da hankali wajen samar da zaman lafiya. Idan za a iya tunawa, lokacin da aka tsige Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 9 ga watan Maris ɗin shekara ta 2020, Kano ta ci gaba da zama cikin lafiya ba tare da wani rikici ba.
Ga kinan katuwar wawiya da kikiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra da
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.